Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad tare da abokin aiki na Masu kallon mu sauran, kamar da muka saba gabatar muku da wasiƙun masu kallon sauran kowane mako, su ne za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci.
Buhari Awal. Sannan kuma kar su manta, ko da yaushe kun ka ji mun shigo cikin wasiƙu, muna taɓo muku da bayanin wannan group kin namu Yawwa.
na ilimin matasa kenan. Gaskiya ne.
Saboda group ce mai amfanarwa, mai amfani gare mu matasa matafiya. Kana zaune a gidanka, a gadonka kwance, zaka koyi darasi na addinin Musulunci, zaka koyi karatu iri-iri daban-daban.
Gaskiya ne.
Saboda a wannan lokacin da muke ciki, mutane da dama zaka ga suna jin kunya su je wajen wani su koya musu, saboda suna jin tsoron a ce ka ji
ya koya wani da girman shi har ya kai ga aure, ya kai ga iyali, ya ce bai iya wannan ba.
Bai iya wannan karatu ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa wasu mafi da yawa suna jin kunya su je su tambayi mutane.
Wannan haka yake.
Shi yasa to a koda yaushe muke ƙara tallata muku wannan group kenan.
Gaskiya, don wannan group gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, kuma group ne wanda gaskiya al'umma da yawa suna godiya da shi idan suka shiga sun ga abin da ake karantarwa a ciki. Kuma kenan ya kamata a ce mutum idan ma baka sani ba, kar ka nuna girman kai.
Insha Allah.
Kai baka iya ba, kuma matar ka bata iya ba.
Iya ba, yawwa.
Yawwa, sai kuma abu ina ƙara jan kunne ga irin kuma mutane, wasu matasa wanda za ka ganin nasu akwai wasu wanda ba su san da wannan ba. Za ka ganin mutum shi dai iya kashe shi kawai a mishi aure, kawai aka mishi mata, kawai shi kenan a zama mata da miji, bai san ya inganta. Kenan ya kamata a ce mace idan aka kawo maka ita, ya kamata a ce ka tambaye ta me sani a cikin addinin ta. Ba kenan ka yi shiru ba kawai an kawo maka amarya shi kenan babu wani tambaya da kamata. To kakin komi za ka mata tambayoyi, wani irin kin iya wankan tsarki, kin iya sallah, kin iya wankan haila, kin iya da sauransu duka, da sai ka mata wannan tambaya. Yau da wannan kuma ba abin kunya ba ne idan ka mata baka mata ka wannan tambaya. Ita kanta ya kamata a ce ita ma ta yi maka wannan tambaya. Yauwa, to masu kallon sauran za mu shiga kenan cikin wasiƙan namu kenan.
Insha Allah.
Insha Allah.
To wasiƙa ta farko ce ta Salim Muhammad. Ya ce ita wannan macen ita ma a Libya take, lalle abun azimin ne.
Salim Muhammad, haka ne, ai suna da yawa Hausawa, akwai Hausawa sosai a cikin Libya, suna da yawa sosai.
Suna dama.
Abin ya baka mamaki ne kenan kace lalle abin azimu ne. To muna maka fatan alkhairi kuma mun gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode da kulawa.
Summa amin. Wasiƙa ta gaba ce ta Mamman Haruna Idrisa. Ce assalamu alaikum, barka dai da safiyar yau. Ina fatan kuna lafiya, yaya aiki, yaya kwana biyu kuma?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mamman
Haruna Idrisa. To lafiya lau muke, alhamdulillah, mu ma muna maka fata alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kake. Mun gode sosai.
Yawwa, sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Nura Adam. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ƙasa ta Nijar, Allah ya kawo muna zaman lafiya kuma Allah ya ji kansu waɗanda suka rasu.
Amin summa amin Nura Adam, muna godiya da addu'a kuma mun gode da kulawa da bibiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Zubairu Sadi. Ya ce gaskiya ne Gazaoua TV, mun gode, kuna waye ma matasa kai. Sarwa ba su ganewa.
Zubairu Sadi, wannan wajibi ne a
Wannan wajibi ne a gare mu, aikin mu ne kuma.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Muna kuma godiya da bibiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi insha Allah.
Kuma har yau har kullum har gobe muna kan bisa wannan ƙoƙarin kuma ga Matasan mu sun kanu sun waye.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu fa ka san ba irin da ba ne.
Ba kamar da ba ne yanzu.
Da za ka gani an yi abubuwa sai ka ga matasa ba su san ma me ake yi ba.
Sosai sosai.
To yanzu ga harkar social media.
Yauwa.
Ga menene kenan.
Kayan sun waye kenan, ko baka a ta hanyar ma social media ne zaka karu, zaka iya sanin komai da komai. Idan baka kanka yana kulle, baka labarin komai, baka labarin duniya, kana iya ɗauki wayanka a ciki zaka samu zaka samu labarin, ka san yadda rayuwar duniya take tafiya yanzu.
A ciki Sannan kuma a koda yaushe matasan muna kira gare su domin a zo a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Domin a tafiyar da al'amura.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi. To wasiƙa ta gaba ce ta Iliyasu Italiya. Ya ce Allah ya ji kansu.
Amin summa amin Iliyasu Italiya, muna godiya da addu'a, Ubangiji kai ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Maharazu Sani, ya ce Allah ya ji kansu da rahama shi ma.
Amin summa amin Maharazu Sani, kai ma Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa albarka cikin rayuwarka.
shi ɗin kuma
To shi ɗin Allah ya sa ka huta. Na san ko waye shi
ya. To ina ganin cewa in ya ji ka fa za ku yi ta da shi.
Allah ya shaye ƙasar goshin
Da ran shi kana cewa Allah ya yi kyau. To sai kuma wasiƙa ta gaba ta Jamilu Lawali. Ya ce muna godiya, muna muku godiya.
To mu ma muna maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai da kula da bibiya, mun gode ƙwarai.
Amin summa amin. To sai kuma wasiƙa ta gaba ta ɗan gari. Ya ce maganar ku gaskiya ne, Rabi'u Yahaya, muna godiya, muna muku fata alkhairi. Allah ya ji kansu da rahama, amin summa amin, dan darajar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbi.
To masha Allah, muna godiya da wannan Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Ɗan gari, muna godiya. Allah kuma ya karɓi addu'arka.
Allah ya karɓi addu'arka, kuma mun gode da kula, mun gode da bibiya, Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin kuma ya baka abin da kake nema Muna godiya sosai.
a duniya da lahira. Yauwa, sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Sale Idi. Ya ce bayani iya bayani, to irin wannan aikin na rasa rayuwa wa zai shiga a gaba? Fatan alkhairi zuwa gare ku.
Gaskiya, to ma kuma maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, mun gode sosai da kulawa.
Da bibiya, muna godiya sosai. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Tijani Tijani yake, ya ce ina muku fatan alkhairi.
Tijani Tijani, mu ma muna maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka alkhairi, mun gode da bibiya.
Yawwa, sai kuma a wasiƙa ta gaba ita ce ta Idris Umar. Ya ce Allah ya ƙara wa Nijar zaman lafiya, amin.
Amin summa amin. Idris Umar, muna godiya da addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawwa, sai kuma wasiƙa ta hito daga channel ta Ɗan Talakiya 24 TV. Ya ce suka ce subhanallah, subhanallah, Allah ya ƙara kiyaye mu.
Amin summa amin. Ɗan Talkiya 24 TV, muna godiya da bibiya, mun gode da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawwa, sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Mu'azu Muhammad. Ya ce Allah ya tona asirinsu, amin.
Ma'azu Muhammad, amin summa amin, muna godiya da addu'a, Ubangiji Allah ya tona asirinsu a duk inda suke a duk faɗin duniya baki ɗaya.
Yawwa, sai kuma wata wasiƙa ta fito daga channel mai suna Maza Maza TV. Ya ce Allah ya yi musu rahama, amin, don albarkacin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin. Maza Maza TV, muna godiya da addu'a, Allah ya karɓi addu'a, mun gode sosai da kula da bibiya.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ta fito daga, da yake da shi bai rubuta ma Gmail ɗin nashi suna ba, ya dai shaida ne a kusa da dama.
Sosai sosai.
Yawwa, ya dai ce muna merci. To muna godiya sosai, muna fatan kuma ku zinga gyara sunan na kin Gmail ɗin. Ko da ka ƙirƙiri Gmail daga baya kana iya ka gyara mai sunan.
Kana iya Wannan haka yake.
Saboda a ringa ganin sunanka a duk lokacin da ka turo wasiƙa.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai kuma wasiƙa Abdulmumuni Sala ya turo namba shi, da yake dai namba ko ta Nijar ce, ga ta nan.
Abdulmumin Salatu, mun ga nan
Mun ga namba ka, amma in kana da ƙarin wani bayani za ka iya ɗauki namba a ƙasan wannan bidiyo Insha Allah kowane bayani kake da shi za ka iya yi.
Insha Allah. Gaskiya ne wannan.
Da izinin Rahman.
Insha Allah.
Yawwa, sai kuma a wasiƙa ta gaba ce ta Abdullahi Ahmadu, ya ce na gode Malam Rabi'u.
Abdullahi Ahmadu, to mu ma muna godiya.
Shi kuma yana jin kamar Rabi'u.
Sosai, muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Breka Nigeria, ya ce barka dai, jinjina zuwa gare ku.
Breka Nigeria, mu ma muna jinjina a gare ka, mun gode sosai da kulawa, Ubangiji Allah ya saka mana alkhairi.
Yawwa, sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Muhammad Ahmad, ya ce Allah ka ji ƙanshi, kenan Baba Tanja.
Amin summa amin, mun gode da Muhammad Ahmed, muna godiya sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Hassan Ibrahim Ibrahim. Assalamu alaikum Gazawa TV, ine muku fatan alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan Ibrahim Ibrahim, muna maka kai ma fata alkhairi, mun gode sosai da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Babaye. Babaye ya ce na gode sosai.
Babaye, mu ma muna godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawwa, sai kuma a wasiƙa ta Haruna na kowa, ya ce good.
Haruna na kowa, to muna godiya kai ma, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi da kulawa.
To ina ganin ƙarshen wasiƙun kenan namu daga bakin ta Haruna na kowa.
Ok, kana nufin dai wasiƙun namu ba yawa kenan, ba wani abu ne ya kamata a ce mu ɗan ɗora mu ɗan burge masu kallon da saurara haka kenan.
To gaskiya dai kan
Ya dai kamata a ce.
Haka ne.
Gaskiya.
Ba komai, insha Allah. Hakan yana da kyau.
To, anya kuwa kai ne ka rage sauran dai kana sauri kashe. To, masu kallon da sauraron mu kenan, za mu kawo ƙarshen shirin namu na wasiƙu na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokin aiki na Ni Sha'ibu Muhammad nake ce da kuma assalama, mu huta lafiya.
Bukhari Awal.